A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah. Karatun littafin Jawahirul Ma'ani, halka na biyu daga wannan zawiya mai albarka. Kamar yadda waɗansu daga cikin ɗalibai suka nema, to za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Idan ba ku manta ba, masu bibiyan mu, a wancan sati mun tsaya a ainihin inda Malam Allah ya ƙara masa rahama yake cewa muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya tabbatar da mu a cikin da'ira ta jama'an Shehu Tijjani bijahi habibihi wa nabiyihi sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi. Yadda ya fara mana bayani akan wane ne Shehu Ahmad Tijjani. To yanzu yau insha Allahu rabbi za mu tashi bayani akan nasabar Shehu Ahmad Tijjani a cikin wannan littafi na Jawahirul Ma'ani, ma'ana lu'alu'an ma'anoni, diamond na ma'anoni su aka tattara a cikin wannan littafi Shehu Ahmad Tijjani da rubutun ɗaya daga cikin almajiransa Sheikh Aliyu Harazimi Barrada. Wa abuhu, ja ƙofar nan mana. Wa abuhu radiyallahu ta'ala anhu, baban Shehu Tijjani Allah ya ƙara masa yadda, wa Sheikhul Imam, shine shehun malamin nan, kulle ƙofar, shine shehun malamin nan wanda yake shugaba, wanda yake kaful Islam, kogo na musulunci, wa malazul anam, wanda yake mafaka ne na talikai. Al'alimu shahir, malami ne wanda yake shahararre, alwari'ul kabir, wanda baban Shehu Tijjani yana da tsantseni, in dai wurin gujin duniya ne za ka same shi gaba-gaba, duniya bata damu baban Shehu Tijjani ba. Shine Abu Abdullah, baban Abdullah, Sayyidi Muhammad, Sayyidi Muhammad shine malai ya ce bil fathi, mimu ɗin maimakon Muhammad, Muhammad haka aka fi sanin shi da shi, bin al-Mukhtar, dan Mukhtar. Wa kana aliman wari'an, ya kasance malami ne mai tsantseni, ma'ana wanda duniya bata dame shi ba. Shi wa kenan? Mahaifin Maulana Shehu Ahmad Tijani radiyallahu ta'ala anhu. Muttabi'an lis-sunna, muttabi'an lis-sunna. Baban Shehu Tijjani yana riƙo da sunna sosai, mai bibiyan sunnan Annabi Muhammad ne sallallahu alaihi wasallam. Wa kanat ta'tihi ruhaniya, waɗannan halittun da ake kira ruhanai sukan zo wajen baban Shehu Tijjani. Ruhanai waɗansu halittu ne waɗanda su ma kaman aljanu suke, amma ba aljanu ba ne. Su ba su kai mala'iku ba, amma suna sama da aljanu. Domin su rafanin musulunci yawancinsu, mafi aksarinsu bayin Allah ne masu tsarki, wanda ba sa zuwa wajen kowa ya yi mu'amala da su sai mutum mai tsarki. To wa'innan rafanin musulunci sun kasance suna zuwa wajen baban maulanmu Shehu Ahmad Tijani, shine Sayyidi Abu Abdullah Sayyidi Muhammad ibn al-Mukhtar. Wa yatlubuna minhu qada'a hawaijihi. Wannan rafanin musulunci za su ce, ya Sayyidi Abu Abdullah, muna so mu shiga cikin lamarinka, mu taya ka roƙon Allah domin biyan buƙatunka. Fa kana yamtani'u minhum, sai ce a'a, ni bana so, yana hannuwa, ya ce bana so ku shiga cikin al'amurana, ku bar lamarina da Allah. Wa yaqulu, sai ya ce utrukni baini wa bainallah, ku ƙyale ni tsakanina da ubangijina. Allahu akbar. Wannan fa shine baban Shehu Tijjani. Sai ka jera cewa la hajata li bit ta'alluqi bi suwallahi ta'ala. Yace la hajata li, ba ni da buƙata, bit ta'alluqi, in rataya, bi siwallahi tabaraka wa ta'ala, da wani Allah. Ku banni tsakanina da Allah na, duk abin da nake buƙata zan neme shi a wurin Allah na, in ji baban Maulana Shehu Ahmad Tijani radiyallahu ta'ala anhu. Wa kana muta'alliqan billah, shi ya kasance ya rataye da Allah, dukkan al'amuran shi yakan miƙa su zuwa ga Allah. La ta'kuzuhu lawmatu la'imin fillah, la ta'kuzuhu, ba ta kama shi, lawmatu la'imin, zargin mai zargi, fillahi, a cikin lamarin Allah. Wa kana lahu baitun, ya kasance yana da wani irin ɗaki, Fi darihi, a gidansa, la yadkhuluhu ahadun, ba mai shiga wannan ɗakin. Ma'ana baban Shehu Tijjani yana da wani ɗaki da ya keɓance shi. Wannan ɗakin la yadkhuluhu ahadun, ba wanda ke shiga ɗakin, dan ma kada yara su shiga a je a kai mai ƙazanta ko a kai mai ainihin wani abu wanda zai shagaltar da shi ga barin ibada, illa zikirullah, face ambatan Allah, face ambatan Allah. Eh, fa illa zikirullah, face ambatan Allah yake yi a cikin wannan ɗaki. La yadkhuluhu ahadun, baya ainihin barin kowa ya shiga, illa li zikrillah, sai dan ambatan Allah. Ya keɓance wannan ɗaki ne baban Shehu Tijjani saboda zikiri yake yi lailan wa nahara, ambatan Allah yake a cikin wannan ɗaki lailan wa nahara. Tuwafiya radiyallahu anhu, shi mahaifin Shehu Tijjani Allah ya ƙara masa yadda yayi wafati sana 166, shekara ta 1666, bidda'uni, ta hanyar annoba. Kakan Shehu Tijjani ma shahada yayi, domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa ash-shuhada'u kamsatun, shahidai guda biyar ne. Na farko wanda manzon Allah ya fara ƙirgawa sai ce al-mad'unu, wanda annoba ta kashe. Duk wanda ya mutuwa ta hanyar annoba to yayi shahada. To baban Shehu Tijjani mutuwar shahada yayi. Gashi an samu Wahabiyawa suna ta zage shi, suna ta ciwo mutunci. Baba mahaifin Shehu Tijjani shahidi ne. Mutanen da Allah yake cewa wala tahsabanna allazina qutilu fi sabilillahi amwata bal ahya'un inda rabbihim. Kada ku yi tunanin wanda aka kashe su a wurin Allah wai matattu ne, a'a, rayayyu ne a wurin ubangijinsu, wanda suka yi shahada kenan. To baban Shehu Tijjani shi ma shahada yayi. Eh, yayi shahada ne domin annoba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce adda'unu shahadatun, annoba shahada ce. In annoba ta kama kowane irin mutum, in ya mutu ta hanyar ta, to yayi mutuwar shahada. To baban Shehu Tijjani ya rasu ne ta hanyar annoba, rahmatullah alai, rahmal Allah ta tabbata a gare shi. Wa ummuhu, mahaifiyar Maulan Shehu Ahmad Tijani radiyallahu anha, hiya sayyidatul fadila, ita ce shugaba mai falala. Mahaifiyarsa, babansa shugaba mai falala, mahaifiyarsa ma shugaba mai falala. Azzakiya, tsarkakakkiya, abin tsarkakewa, alkamila, cikakkiya, cikakkiyar mace mai cikakken ɗabi'a, mama Shehu Tijjani. At-tayyiba, mai kyawawan ɗabi'u, at-tayyiba al-mudahhara, abin tsarkakewa. Wa hiya al-hurratun nafisa, ita ƴa ce mai tsarki, abin tsarkakewa. As-sayyidatu Aisha, mahaifiyar Shehu Tijjani sunanta shugaba mai girma, shugaba sayyida Aisha bintu Sayyid al-Afil, ‘yar Sayyidul Afil al-Waliyul Jalil, wanda ita ma babanta waliyi ne mai girma. Zulbarakatul gazirati, mabocin albarka mai yawa, mabocin albarka mai kwarara, mabocin albarka mai yaɗuwa, wal anwari, ma'abocin hasake. Askanahu Allahu, Allah ya zaunar da shi ma'al abrar, tare da mutanen kirki, Allah ya ƙara masa yadda. Shi ma ana kiransa da Abu Abdullahi, shine baban Abdullahi Muhammad, Sayyidi Muhammad, wanda ake kira da Sayyidi Muhammad. Shi nashi bin raf'i Muhammad, sunan mahaifinta Abu Abdullahi Muhammad, shi kuma na Shehu Tijjani, baban Shehu Tijjani Abu Abdullahi Muhammad. Wancan bil fathi, wannan bil raf'i. Bin Sanusi ɗan Sanusi, bin Sanusi ɗan Sanusi At-Tijani, wanda shi ma mazaunin nan Tijan ne, Almadawi nan Ainu Madin. Tuwaffiya, ta yi wafati Mama Shehu Tijjani radiyallahu anha, Allah ya ƙara mata yadda, fi yaumin wahidan, a rana ɗaya ta yi wafati, ma'a zaujiha, tare da mijinta. Ma'ana mamar Shehu Tijjani ta yi wafati tare da baban Shehu Tijjani, a rana ɗaya suka yi wafati, bi ɗa'uni, ta hanyar annoba. An yi annoba a garin. To kaga mamar Shehu Tijjani ta yi shahada, baban Shehu Tijjani ya yi shahada. Kai ku ba mu san yadda baban, ba mu san irin mutuwar babanka ba, amma ka zo kana ta tsine mai, kana tsine mai iyayen shi, amma ka yi asara. Wa dufina ma'an bi Aini Madin, an binne su tare, ma'ana a makabarta ɗaya a nan Ainu Madi, bitarikil mazkur, kamar yadda tarihin da aka ambata ya zo mana da bayanin. Wa nasbuhu, dangantakan Shehu Tijjani Radiyallahu anhu, Allah ya ƙara masa yadda. Amma jadduhu li abihi, amma kakan Shehu Tijjani na wurin babansa, fa huwa Sayyidul Muktar, shine shugaba da ake kiran shi Al-Mukhtar bin Ahmad dan Ahmad. Wa amma jadduhu salis, amma kakan Shehu Tijjani na uku, fa huwa Abul Abbas, shine Abul Abbas Sayyidi Ahmad, shine dan bin Muhammad dan Muhammad, bil fatihi, shine da fataha. Wa rabi'ul ajdad, shine kaka na huɗu li sayyidina, ga shugabanmu radiyallahu ta'ala anhu. Shi waye kaka na hudun? Huwa Shaykhul Walid, shine huwa Shaykhul Walid wali, huwa Shaykhul Wali, shine shehun nan cikakken wali, zunnuri, mabocin haske, allahihi, mai haskakawa, wal jazbi, ma'abocin jazba, alwadihi, wacce take a bayyane. Wa qad hukiya radiyallahu anhu, haƙiƙa an samo hikaya daga shi, Allah ya ƙara masa yadda, annahu kana lahu baitun fi darihi, ya kasance yana da ainihin wani ɗaki. Shi ma kakan Shehu Tijjani yana da ɗaki a cikin gidansa, yana da ɗaki a cikin gidansa. Lam yadkhulhu ahadun ghayruhu, shi ma wannan ɗaki babu wanda yake shiga. Me ake a ɗakin? Ibadan Allah, zikirin Allah, ma ba a bari ƙazanta ko datti ko dauɗa ta shiga cikin wannan ɗakin. An gane ko? Wa kana iza karaja min darihi, ya kasance idan ya fita daga gidansa, lil masjidi, zai tafi masallaci, ya tabarqa'u, yana lulluɓewa, sai ya lulluɓa fuskansa. Wala yara ahadun wajhahu, baya barin kowa ya ga fuskarsa. Ya tabarqa'u, wannan kalma da aka ce ya tabarqa'u fi'ili mudari'i kenan. Asalin masdarin kalmar shine tabarqu'u, shine lulluɓa, lulluɓewa, lulluɓewa, muzammilu, mudassiru. A gane ko? Ya tabarqa'u, yana lulluɓewa, wala yara ahadun wajhahu, ba mai ganin fuskan shi. Shi wannan kakan Shehu Tijjani na huɗu, a Shekul Wali, shine wala yakshifu an wajhihi, baya yaye fuskansa, hatta ya da kulal masjida, har ya shiga masallaci. Idan ya dawo ma haka ila darihi, zai dawo gidansa, ada ila sitri wajhi, sai ya dawo ya ƙara sitirta fuskansa ya rufe, hatta ya da kula likalwati, ya har ya shiga inda yake ainihin yin halwasa. Wa qad sa'altu shaykha, haƙiƙa na tambaye Shehu radiyallahu ta'ala anhu, haƙiƙa na tambaye Shehu, ma'ana shi Sheikh Alil Harazimi Burada ya ce ya tambaye Shehu Tijjani me dalilin da yasa shi wannan kakan nasa yake rufa ainihin fuskansa anin nasi, gabarin mutane, ma sababuhu, me dalilin haka? Fa ajaba radiyallahu ta'ala anhu, sai Shehu Tijjani Allah ya ƙara masa yadda ya amsa masa, sai ce wala allahu balaga martabatan fil wilaya, ta iya yiwa ya kai wani mataka ne a cikin wilaya, dalilin da yasa yake rufe menene, yake rufe ainihin fuskansa. Fa inna kulla man balaga ha, lalle duk wanda ya kai wannan makamin a cikin wilaya, yasiru kullu man ra'a wajhahu la yaqdiru ala mufaraqatihi, yasiru zai kasance kullu dukkan man ra'a wajhahu, wanda ya ga fuskan wannan wali, la yaqdiru ala mufaraqatihi, ba zai iya rabuwa da shi ba, darfata ainin, didi da kyaftawar idanu. Wa in faraqahu, idan ko zai rabu da shi, wan hajaba anhu, ya nisa ga barin shi, mata lihinihi, wannan mutumi take zai mutu. To wani makami ne wanda in ka kai, in ka kalla fuskan ainihin wannan kaka na Shehu Tijjani, baka iya rabuwa da shi. Idan ku ya bari kaga, idan ku ainihin ka raba da shi, to lokaci kankare ba za ka daɗe ba za ka mutu. Wannan wani makami ne a cikin walittaka wanda Allah tabaraka wa ta'ala yake ɓance kakannin Shehu Ahmad Tijjani da shi. To saboda haka ƴan uwa, kamar yadda muka sani, khairul kalami ma qalla wa dalla, fiyayyen magana shine abin da aka yi shi ɗan kaɗan in dai ya ba da ma'ana. Yadda al'umma suka sanya mu sanya musu littafin Jawahirul Ma'ani, in ba ku manta ba, Wahabiyawa a baya suna ta magana a sa littafin Jawahirul Ma'ani, idan kun isa ku zo ku karantar da shi. Akwai Sheikh Malam Harisu Jos, mun san yana kusan halka ta 100 da wani abu a cikin Jawahirul Ma'ani. To gani ni ma daga farko na sa littafin Jawahirul Ma'ani wanda ɗalibai sun ba da ainihin umarni, wanda ɗabaƙa ce ta al-Imam Sheikh Tijani Ali Sise, Wanda insha Allahu rabbi haka za mu ta tafiya kuma har izuwa lokacin da rai zai halinsa. Za mu ci gaba da karantar da littafin Jawahirul Ma'ani kamar yadda muka koya mu ma a gaban malamanmu. Insha Allahu rabbi masu inkarin Jawahirul Ma'ani, to Jawahirul Ma'ani.